Labari na farko shine kamar yadda Fabrizio ya wallafa, ya ce Gigantes ya bayyana cewa ɗan wasa Nico Williams zuwa ƙungiyar Barcelona ba wai zai faru bane kawai, ya ce sai dai lallai za ta tabbata. Ƙungiyar Real Madrid ta riga da ta samu euro miliyan 55 daga gasar Club World Cup da ake buga ɗan nan, in ji rahoton Marca. Benny McCarthy ya ce ƙungiyar Manchester United sun yi ɗaya daga cikin manyan kuskure a tarihin ƙwallon ƙafa ta hanyar barin ɗan wasa Scott McTominay ya tafi, in ji Fabrizio. Dan wasa Fran Garcia yana jin daɗin buga wasa a sabon tsari ƙarƙashin koci Xabi Alonso, kuma yana son ci gaba da zama a ƙungiyar Real Madrid, in ji Marca. FIFA ta fitar da Team of the Week na gasar Club World Cup, amma wani ɗan wasa kake ganin bai cancanci kasancewa a cikin wannan team ɗin ba? Dan wasa Christian Mosquera ya ƙi sabunta kwantiragi da ƙungiyar Valencia saboda yana son komawa ƙungiyar Arsenal, in ji Fabrizio. Dan wasa Andre Onana ba a sa ran zai bar ƙungiyar Manchester United a wannan bazarar, in ji Daily Mail. Dan wasa Joao Pedro ya koma ƙungiyar Chelsea daga ƙungiyar Brighton a yarjejeniyar Euro miliyan 60. Jira kawai ya cika shekaru 18 kafin a tabbatar da hakan, amma an riga da an fitar da sabon rigar ɗan wasa Lamine Yamal mai lamba 10, kuma an ma fara sayarwa. Xabi Alonso ya ce rayuwa tana da sauƙi idan kana da ɗan wasa Federico Valverde a ƙungiyar ka. Dan wasa Eberechi Eze ya buɗe ƙofar zuwa ƙungiyar Arsenal, yana matuƙar son komawa ƙungiyar, inji Fabrizio. Lokacin ƙaddamar da sabuwar rigar ƙungiyar Barcelona, ɗan wasa Lamine Yamal ya ce cikin shekaru 5 zan kasance ina da shekaru 25. Ya ce ku shirya, ƙungiyar Barcelona da duniya baki ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta cimma matsaya da ɗan wasa Jonathan David don zuwa a matsayin ɗan wasan kyauta, in ji Fabrizio. Ƙungiyar Liverpool ta ƙi sabon tayi daga ƙungiyar Bayern Munich don sayan ɗan wasa Luis Diaz, kamar yadda Fabrizio ya wallafa. Sai da ɗan wasa Ansu Fati ya rattaba hannu a sabuwar kwantiragi da ƙungiyar Barcelona har zuwa watan Yuni na shekarar 2028 kafin ya koma ƙungiyar AS Monaco a matsayin ɗan wasan aro. Za a biya kuɗaɗen sakin ɗan wasa Nico Williams, in ji rahoton Diario Sport. Shugaban La Liga Javier Tebas ya ce dole ƙungiyar Real Madrid ta fuskanci hukunci saboda kin amincewa da alƙalan wasa.